Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kamar yadda muka yi muku bayani, za mu raka kawo muku shirinmu na kiwon lafiya kowane rana Asabar. A yi mana afuwa saboda mun yi tafiya ba ma ƙasar, amma insha Allahu za mu ci gaba da shi kamar yadda Dr. Zakariya Haruna Abdullahi ya fara mana bayani. Ku biyo mu domin ya ɗora a inda ya tsaya akan abin da ya shafi bayani akan maganin gargajiya. Shin zai dasa? Malam, bismillah.
Kashi na biyu daga cikin abubuwan da muka ce za mu bayani a kai shine yanayin yadda gangan jikin mutum yake da kuma ɗabi'ar gangan jiki ita kanta. Maganin gargajiya ba magani ba ne wanda ake ba mutum yake kashe ƙwayar cuta kai tsaye. Abin da yake yi, yana daidaita ɗabi'a ce ta gangan jiki. Dukkan mai maganin da zai zo ya ce maka wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, yana da inda yake yin test, ba shi da certificate ɗin da ya je ya yi karatu a gwamnatance, ya zo ya gaya maka wannan maganan, ya faɗi son ransa ne, biyayya a gare shi kuma ba lalle ba ne. Dalili da ya sa na kawo haka, gini akan komai shine farko. Masu maganin gargajiya a duk duniya suna gini ne akan ɗabi'a. Ɓangaren abin da ya shafi Afirka da ɓangaren abin da ya shafi China da ɓangaren abin da ya shafi India da sauran dukkan abin nan. Idan aka ɗauko, akan ɗauke shi a matsayin haka ne. Da wannan ne kaɗai mai magani zai iya gane cutar mutum kuma ya iya gane hanyar da za a bi a samu waraka. Muna da canzawa na yanayi na zamani guda huɗu ko biyar. Idan muka ɗauka a Najeriya, sauran wasu ƙasashe ba haka ba ne. Mu ɗauki Najeriya ƙasarmu inda muke rayuwa a cikinta, inda muka santa. Kai da kake saurare ko ke da kike saurare, sai ki amfani da abin da muka faɗa wurin gane yanayin ɗabi'ar yankunan da kuke. Abu na farko, muna da damuna wanda yake shine lokacin na damuna, lokacin ruwa kamar irin wannan lokacin da muke kai a yanzu. Sannan akwai lokaci wanda yake na hunturu, shine lokaci wanda yake na sanyi. Sannan akwai lokaci wanda yake na kaka, bayan hunturu kenan yake zuwa. Sannan kuma akwai lokaci wanda yake na bazara, dab da damuna kenan. A shekara muna da wa'innan. A China su kuma suna da weather ko kuma a yankuna ko kuma canzawan yanayi kamar guda biyar. To a haka mu a Afirka muka ɗauki wannan, haka kuma ƙasashen Larabawa su ma suka ɗauki wa'innan abin nan canzawan yanayi guda huɗu, wanda shine suke ce mishi amzija, amzitul arba. Wannan amzitul arba ɗin nan shine ake cewa akwai iska lokaci wanda yake na hunturu, akwai ƙasa lokaci wanda yake na damuna, akwai kuma wanda yake lokacin bazara, ana ɗaukan shi a matsayin wuta, da sauran kuma abin da ya shafi ruwa, shi kuma lokaci wanda yake na damuna. So idan muka ɗauki wannan, jikin mutum yana ɗaukan ɗabi'a guda biyu ne, yana ɗaukan ɗabi'an zafi ne da kuma sanyi. So haka cututtuka akwai masu zafi, akwai kuma masu sanyi. Sai dai me mu sani, tun kafin in zo batu akan abin da ya shafi yanayin yadda gangan jikin mutum yake da kuma karkasuwan yanayin yadda ɗabi'ar nan suke, ya kamata mu fahimci wannan kafin zuwan wancan. Idan har baka fahimci wannan bayanin ba, dukkan bayanan da za mu yi a nan gaba ba lallai ka gane me ake nufi ba, saboda an baro ka a baya. Wannan ita ce kamar formula ce ta yadda za ka gane wane ne kai, sannan kuma wani irin karramawa Allah ya maka, ya halittar ka take, yaya kake gudanar da al'amuranka da sauransu, tun daga kan abin da ya shafi hawaye har zuwa a miyau da yake fita a bakinka. Duk ya kamata ka san daga ina abin yake tasowa kuma ya yake kasancewa. A ɗabi'ar kala biyu ce, zafi da sanyi. To a cikin zafin akwai wanda yake mai ƙeƙasasshen zafi, akwai kuma wanda yake zafi ne wanda yake kuma mai danshi. So haka cututtuka su kansu suka rarrabu. Na farko, jikin mutum akwai gabansa, akwai kuma bayan shi, akwai hagunsa, akwai kuma daman shi. Gabansa gaba ɗayansa ana ɗaukan shi a matsayin menene? Sanyi. Bayan shi kuma zafi ne Shine Allah wanda suke cewa babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Daga ciki ko AC, idan ka ɗauki AC za ka samu cikin sanyi ne, amma ta wajen zafi kuma yake fitarwa. To haka yanayin jikin mutum yake. Sannan idan muka ɗauki abin da ya shafi dama da hagu, to muna ɗaukan hagu a matsayin zafi, dama kuma a matsayin sanyi, saboda ainihin zuciya tana ɓangaren hagu ne, ita take controlling jini, jini kuma ja ne, ja ne ko ja kuma yana ɗaukan ɗabi'a ne wanda yake na zafi. To in muka ɗauki yanayi da muke ciki a yanzu, mu ɗauki rana, rana tana da zafi, dare kuma yana da sanyi. Haka kuma idan muka ɗauki yanayin abinciccikan da muke ci, daga ciki idan har muna kai su baki, za mu iya gane wannan mai zafi ne kamar yaji, wannan mai sanyi ne kamar kankana ko gwanda ko latas ko cucumber. Duka wayannan suna ɓangaren sanyi ne, amma muka ɗauki tattarugu, muka ɗauki tattasai, muka ɗauki tumatir da sauran dangogin wayannan abubuwan, za mu iya cewa wayannan zafi suke da shi. To da wannan ne kaɗai za mu iya fahimtar me ya kamata mu ci, me ya kamata mu bari a nan gaba kaɗan. Sannan kuma mutum shi karan kansa a zahirinsa, a yadda yake, kamar sunduki ne, wani kwararo ne wanda yake ɗauke da waɗansu kayayyaki waɗanda suke sarrafa shi. A cikin waɗannan kayayyakin, abinda muka sani a nan Afirka guda 10 ne. Idan muka motsa muka tafi China, za su ba mu guda 12. Idan muka motsa India, su ma suna iya ba mu kamar guda 12 su ma. Daga cikinsu akwai waɗanda suke a dunkule, akwai kuma waɗanda suke da rami. Waɗanda suke a dunkule su ne suke ajiye jini, kuma suke yawo da jinin, sannan kuma suke ɗumama jiki. Waɗanda suke da kuma rami, su kuma hanya ce ta wucewan abin da gangan jiki baya so. Daga ciki idan muka ɗauko muka faro daga sama, za mu ce akwai zuciya, ja ce, akwai hanta, ja ce, akwai huhu, ja ne, akwai saifa, ja ne, akwai kuma ƙoda, ita ma nau'in ja ne, suna da kala irin na nama. Su wayannan guda biyar ɗin gaba ɗayansu su ne Turawa ko kuma a Turance ake ce musu T&T, transporting suke yi, transporting, su yi transforming, sannan kuma su yi storing. Wannan kenan. Sannan idan muka ɗauki wa'incan guda biyar wa'inda suke kuma masu rami, daga cikinsu akwai tumbi a ciki, akwai ƙaramin hanji, akwai babban hanji, akwai matsarmama wanda maɗaciya yake a cikinta, sannan kuma akwai mara. Wayannan guda biyar idan muka haɗa da wancan biyar ɗin sun ba mu guda 10. To daga ciki akwai ƙarin guda biyu wayanda China suka ƙara, wayanda ake ce musu pericardium, wanda yake shi shimfiɗa ce ko wata leda ce wadda take lulluɓe zuciya, wadda take ba ta kariya. Akwai triple burner ko triple energizer ko kuma Sanjiao a China, wanda su shi kuma hanya ce wanda aka karkasa shi kanshi mutum kashi uku. Akwai upper burner, akwai kuma middle burner, akwai kuma lower burner. So a wannan ne kaɗai za mu iya gane yanayin yadda kayan cikinmu suke sarrafa gangan jikinmu. Farko, zuciya tana ɓangaren hagu ne. A ɓangaren hagu a ƙirji take, ɓangaren mama. A gefen dama akwai hanta, tana ɓangaren wurin haƙarƙari, ɓangaren dama kenan. Idan muka ɗauka huhu, yana ƙirji ne, santa ya rabu kashi biyu, akwai na gefe-gefe, gefen dama da gefen hagu. Idan muka sauko ƙasa akwai tumbi, a jikin tumbi akwai saifa, wannan saifar tana ɓangaren dama. To duk lokacin da ka ji wani motsi a jikinka a wa'innan wurare da nake faɗa, za ka iya gane ina ne ya taɓu. Kuma idan ka ci gaba da bin mu kana sauraron abubuwan da muke faɗa, za ka iya gane me ke matsalarka, menene yake damunka, ba tare da ka je asibiti ba.
Idan har muka yi bayani dangane da abin da yake taimaka ma wa'innan gabbai ko kuma wa'innan kayan ciki, za ka iya canzawa daga abincin da kake kai. In Allah ya so ya da ɗabi'ar za ta canza, za su iya gyaruwa su koma daidai yadda suke. In abu ya tsananta shi ne sai ka tafi ka je ka nemi likita don sanin menene ya kamata a yi don neman waraka. Idan muka ƙara sakowa ƙasa ta baya, akwai ƙoda. Ƙoda guda biyu ne, akwai wadda take ɓangaren dama, akwai kuma wadda take ɓangaren hagu. Daga cibiya gefe gefen ciki akwai uwar hanji, ta tsakiya daga cibiya kuma akwai me? Akwai ƙaramin hanji. Idan muka sako can ƙasa akwai ƙasan ciki kenan, akwai mara. To ya kamata duk mutum ya san wa'innan abubuwan saboda halitta ce wadda take tashi, kuma ya san ina wa'innan abubuwan suke a cikin cikinsa tunda ba gani yake ba da ido. Wannan kenan. A kashi na biyu, a kashi na uku za mu ɗauki yanayin yadda ɗabi'unsu suke. Mun ce wancan a dunkule suke, wannan kuma mun ce suna da rami. So wa'anne ne suke ɓangaren zafi, wa'anne ne kuma suke ɓangaren sanyi, sannan kuma menene yake inganta su, kuma menene yake ɓata su? Kaso na biyu, kaso na uku, insha Allah ku biyo mu, za ku ji wannan bayani.
To alhamdulillah, wannan shine ilimi. Ka san ɗan adam, ka san ka kasusuwar jikin ɗan adam, ka san ka kasuwar cututtuka, to kai da kanka za ka yanke ma kanka hukunci. Allah ƙara wa malam lafiya, mun gode. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Masu.